Lamarin Najeriya yana baku tsoro? Da kun san nawa ne ke cika min mota? 10,000. As at June last year. June ne aka kaddamar da su ko? Kun san nawa ne ke cika min mota yanzu? Around 60,000. For the first time in my life, go, I'm scared. I'm scared of what the future might be. Because not only does it not look bright, it looks deadly. I can't imagine cewa wai a lokacin nan da mutane ba su da ci, ba su da sha, ba su da bale sutura ne aka ƙara kuɗin mai. Mutane da yawa suna kwanciya babu abinci. Just yesterday, someone sent me a video of wani yaro. Ta ce ta gan shi a gaban gidanta, yaron yana kyarma yana karkarwa saboda yunwa. Maybe da bata gan shi a lokacin ba, maybe aka bashi minti 30 daga lokacin ma watakila yunwa ta kashe shi. Ban sani ba kun ga wani report na BBC da ake tsinta yara da yawa za su je irin maybe kamar yanzu a ce kasuwa, maybe kasuwa hatsi kamar wani Dawanau, suna tankaɗe ƙasa, irin abubuwan tsabar da ta faffaɗi, suna tankaɗe ta a kai gida a ci abinci. Amma a wannan lokacin ne ya kamata suka ga ya kamata su ƙara kuɗin mai. Gwamnati bata san me za ta yi ba ta generate revenue. So they keep increasing fuel price, but somehow the average Nigerian has to find a way to survive. If we are going at this rate, go, it will reach a point where you and I cannot afford it.